Ina wani uwar shegun take? Ina uwar shegun take?
Ba ta nan.
Ba ta nan. Ina tafi, ina tafi.
Wane ne yake buga min ƙofa? Me ya faru?
Ni ne nake buga, nake buga ƙofa.
Gani, me ya faru?
Wanda ke haɗa da ita barauniya ce.
Barauniya?
Ta sace min waya da agogon hannu.
A to kai wawan ajiya ne shi sa ta gani ta ɗauka mana inda kai.
Ban gane ne wawan ajiya ba.
A to in ka ajiye shi da kyau shi za ta gani ta ɗauka. Wannan laifin ka ne, ni bata kama komai a nan.
Ai mun sa take ce kuma laifi na ne?
A to me kake nufi? Me kake so in ce? Ni na sa ka je ka ajiye a ɗauke?
To shikenan. Zan ɗauki hukunci inda ya kamata. Ina gaya miki.
To yanda ka ɗauki hukunci, mu ma ai muna da yanci. Waye bai da yanci? Duk wanda ka gan shi a duniya yana da yancin shi shi ma.
Yawa. To shikenan. Idan ba ɗan hizba zan kira muku shi yake nake.
Ɗan hizba?
Eh billahi lazi.
Hizba?
Eh.
Shi ne mai in ka kira 'yan hizba.
Eh.
Su ma yanda suke takaman cewan su ma aikinsu suke, mu ma aikin mu muke, mu ma kuɗi muke nema.
Sai in kwakwara miki mari wallahi.
Wallahi kana kwaɗa mun mari sai na haɗa ka da 'yan sanda saboda ina da 'yanci.
Ke
In kai ka har kotu alƙali ya kulle ka wallahi.
to ni kanin burtai ne ni.
Kan burtai, ina ruwana da wani burtai, burtan da aka kora?
Eh. A baki sani. Kai. Nan ne. Eh. Salamu alaikum. Mu ne muke
Yaya haka, menene? Yaya? Wai wane ne yake ni mai fasa mana ƙofa ne? Yaya haka, menene ya kawo ka? Me ya faru?
an buga miki ƙofa gidan barayi ne mun nan dama.
Akan me? Eh? Kai kuma wannan magana na gida me naka na ɗauko wannan mai baƙaƙin kanka to mana da shi.
Sai yanzu kika gane cewa shi kin ga ofisa wannan ce ta haɗa da wacce ta ɗauke min waya ta ɗauke min agogon hannu yana hannunta. In ba ki fito da wanda ta ɗauki wannan kayan ba, ofisa a kama ta mu tafi ofis.
Ni ba ni na ɗauka maka kaya ba tunda wannan magana zama da haka, bari in je in ɗauko maka wanda ka ce ta ɗauko maka. To shi.
Barayin banza barayin wofi.
Wuce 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 wuce.
Mu je.
Wuce. Wuce. Sharin wa aka yi miki? In za ki wuce ki dala tafi ba mutane. Haka kawai ke kika sani.
Mu je mu je mu je mu je mu je. Ina motsa zan karya ki.
Bakar haja, ga bakar haja.
Kana ganin Alhaji sai dai je ya dinga bauta yan bariki, mu ya ba mu a nan yana mana kallon yan iska. Baka san gidan magajiya ba duk zaman ka a garin nan? Shekara ka nawa a garin nan? To ai tun ina ɗan shekara 15 na san gidan magajiya. Wane ne? Ina zuwa, za a duba. Ai Alhaji yana nan. Yana nan Alhaji.
Madalla.
Ai kayan ki a yanzu zan shiga fito da shi.
Allah. Masha Allah.
Amma wallahi Alhaji kuɗin da za mu sa a aljihu wallahi babu da ko sisi.
Ya masa ne. Ai wallahi. A gida gida yake. Ai wallahi.
Ai Alhaji gashi nan na gama tsara ma shi.
Masha
Gashi nan Alhaji, insha Allah za a dace.
Allah.
Ai na san me kawo Alhaji. Insha Allah za a dace.
Madalla. Madalla.
Gashi nan ai.
Masha Allah.
To ba matsala, ba matsala insha Allah. Shi kenan, shi kenan, na ji. Na gode, na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya.
Lafiya kalau.
Yaya gida?
Lafiya alhamdulillah.
Madalla. Allah saka gane ni.
Na gane ka.
To masha Allah. To farin farko dai zuwa ne in baka haƙuri akan abin da ni maka a gidan can. Ni kuma na zo in ƙara gaya maka ni na tuba. Wancan gida ba gidan zuwa ba ne. Na bar iyali na na tafi gidan karuwai na tuba na daina. Eh.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To ma da nan Alhaji. Taimako na zo nema a da girman iyayenka. Ka bani rancen kuɗi. Ina da buƙata ne.
Rancen kuɗi?
Eh. Taimaka min.
To yanzu idan na baka rancen kuɗi, ni da ban san ka ba, a ina zan gan kan karɓi kuɗi?
Ai mun Bai a taimake ni.
To a wani dalili zan baka rancen?
Saboda Allah da Annabi, saboda Muhammadu Rasulullahi. Allah ya rufa maka asiri. Da ni ma da Muhammadu. Rancen asiri na ya na rufe na daina zuwa gidanka. Amma mun nan. A tuba wallahi na daina.
Gaskiya
A yi haƙuri sai baka.
mu gani.
Yau.
Ai sai ka bani ƙirga.
To gaskiya ne Alhaji. Ita dukiya ai magana, eh, ita dukiya ai magana me take ji ko ba gaskiya ba.
Kana da gaggawa.
Alhaji, uba kana da rai kuwa? Ko uwa kana da rai? In suna da rai Allah ya gafarta musu. In kuma sun mutu, Ubangiji ya sada su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amin.
Ma da ta'ala.
Gashi ₦100,000 ne.
To Alhaji.
₦100,000 ne kyauta na baka.
La ilaha illallah.
Ba aro ba.
Na gode Alhaji. Na gode Alhaji, Allah ya saka mana alheri.
Amin.
To Alhaji, na gode.
Na gode.
Na gode Alhaji. Madalla.
Ka gama wankin motar nan?
Eh Alhaji, kura ka na kusa gama.
To in ka gama kai mun magana. Zan fita yanzu.
Na huta da madalla. Madalla. A kai wankin mota kake yi. Kuma ka ci gaba da wankin mota. Kuma kai da gida ne. Sannan ku ne. Yawa, riƙe nan. Kun gwana.
500 ce fa Alhaji.
Rike nan ka ɗauki ₦50 ka ba shi 50 ka kawo min 400.
Alhaji, 500 ce Alhaji.
A yi mana.
Yanzu ranka 500 ɗin ce za mu raba mu baka 400, mu kuma raba na 100 kenan.
A to alheri.
Kyauta fa mai gida ya baka.
To alheri ina yawa ne ko kaɗan.
A ba ranka dai. Ranka dai, duk wanda maƙudan kuɗaɗen ya kamata ka ɗan mana wannan ai.
To yanzu tunda ba ku buƙata, ku zo mu je gurin mai ƴarmu, kai ma ɗora maka ƴarmu, kai ma ɗora mai ƴarmu.
Ni na daina sa ranka dai.
Ni ba na shan komai sai a gidan magajiya Alhaji.
Wallahi wallahi sai kun zo na ƴarmu, kun
Ranka dai, mun daina sha
Ba
ɗora maka.
kuma.
na shan komai sai a gidan magajiya.
Wai yana kin fito ne kamar ranki a ɓaci haka.
Ai dole ka ga raina ya ɓaci. Na yi na yi ka ciwo kaki. Na yi na yi ka ciwo gidanmu kaki. Yanzu gashi nan wani banza yana so ya ci.
Wa? Ni ɗin? Wani munafikin ne zo ya ga miki wannan maganar?
Har gida aka zo aka bani labari. Saboda haka yanzu ka zaɓa ko ni ko ita.
A ke ma kin sani ai. Ta zan zaɓe ta ban zaɓe ki ba? Ke ce fa wacce ba na iya kwanciya idan ban ganki ba. Ba kuma na iya komai idan ba da ke ba. Amma ya zaki faɗa min wannan maganar? Kin ga yanzu Allah magana ta wuce. Na zaɓe ki na ɗauka. Haba. To ko ke fa yanzu kike wannan murmushin? Kin san sanyi da na ji a cikin raina yanzu?
Komai ya wuce. Amma fa ka san man shafawa ta ya ƙare.
Yanzu ne na ji. Magana ta wuce?
Na haƙura.
To shikenan. Zan aiko gwanki da shi da ɗan bawo sai su kawo miki sako.
Sai na ji su.
Ya goyi ma yake tun wallahi ka ji wani man shafa ya kare. Man shafawa banza.